Yanzu sai wasikar Mayan Imalu da ya fara da sallama ga ma'abuta wannan shiri. Imali ya ce kwana biyu ya muka ji da wannan yanayi na ibada, to Allah ya sa ba mu yi kishirwar kawai ba. Man Imalu ya ce na ga dacewar zuwa a wannan lokaci ne domin ba ku goron sallah in advance, kuma na haska muku wani al'amari mai matuƙar muhimmanci dangane da dambarwar da ake yi tsakanin tawagar lawalawai da jami'an rumfar mulki ta alƙaryar mu, har ma lamarin ya kai ga yin ƙaura tare da daka yaji ga amaryar da bata samu wadataccen abinci ba. Man Imalu ya ce na san da yawa daga cikinku za su yi mamaki a ce yau an tsinci kai a yanayin wannan takaddama, kuma har ma rumfar mulki take yin barazana tare da cewa duk wanda bai zo ya yi kwadago ba a bakin kuɗin sallamarsa na ƙarshen wata, bayan kuma a zahiri idan za a baje ta a faifayi ciko nema yake biyo bushiya. Manyimalu ya ce ni kaina na shaida da ƙarancin abin sallama da ake biyan waɗannan 'yan tawagar lawalawai, domin masu ɗaukar naira 100,000 ma daga cikinsu ana iya kiransu da 'yan gata, tunda dai akwai waɗanda ake musu kallon manyan masu tsayawa gaban kulliya a madadin rumfar mulki, wasunsu ma suna matakin albashi grade 9 S2, amma fa albashinsu biyan bashi suke yi da shi duk ƙarshen wata, sakamakon hakikanin yawan kuɗin sallamar da akan ce basic salary bai wuce naira 76,000 ba. Kai ba ma wannan ba, na san wasu alƙalai na kotunan shari'ar musulunci da albashinsu bai wuce naira 85,000 ba. Man Imalu ya ce babban abin takaici da kuma buƙatar lura cikin wannan batu, akwai fa lawalawai masu ƙwarewa a ƙarƙashin rumfar mulki da wasunsu ma sun kai matakin mukamin mataimakin darakta a ma'aikatan gwamnati, amma albashinsu bai wuce naira 150,000 ba. Wannan a cewar Imalu yana daga cikin manyan dalilai da suke buɗe ƙofar cin hanci da rashawa ko kuma ma dai wannan mugunyar ɗabi'ar ta yaƙi halal yaƙi haram. Man Imali ya ce labari mafi muni a cikin wannan tsegumi shine kaso mafi rinjaye na ire-iren waɗannan zakakuran ma'aikata ƙarshe idan sun yi ritaya suna matuƙar shan wahala kafin garatuti ya fito, wasunsu ma har su mutu ba sa samun wannan dama, domin a yanzu na san wanda ya shafe shekara 5 da barin aiki, amma har yanzu garatuti ɗinsa ya gagara samuwa sakamakon bai yarda da cin hanci ko bi ta bayan gida ba a tafiyar masu ikirarin amana. Man Imali ya ce shi fa wannan yajin kwadago da aka daka duk da dai an dakatar da shi, amma ba kan mafarau ba ga tawagar lawalawai da suka yarda da kwarewarsu. Ko a yankin masu jajayen kunnuwa da suka raine mu akan samu irin wannan yaji da ma zanga-zanga don yaƙin lumana na kwatar yanci, tunda kuwa irin dokokinsu da salon mulkin su muka aro, dole a bar mu mu bi irin hanyoyin da suke bi domin fayyace wa duniya damuwarsu ba tare da barazana ko tsoratarwa ba. Ta ɗaya ɓangaren kuma a cewar Imalu, su ma falawalawai ɗin akwai waɗanda zama da su tamkar alfarma ake yi musu, domin suna da rauni ta fuskar ƙwarewar aiki da kuma rashin gyararren Ingilishi, wanda a mafi yawancin lokuta da shi ake yin ado cikin wannan sana'a. Don haka idan ƙwarewarka ta kai kuma gogewar turancinka ta kai har zuwa Samaila, to ya kyautu ka nema wa kanka sabuwar makoma maimakon dogaro da albashin da ba zai kashe kishirwa ba ballantana yunwa. Mayan Imali ya ce kira na ga lamba ɗaya kuma jagoran matsakaiciyar tarakar mu shine ya sani cewa albashi fa ba alfarma ba ce, haƙƙi ne wanda Allah zai yi tambaya a kansa. Duk da cewa na ji an kafa kwamiti kuma an ma fara zaman sulhu, amma kuma na san babu yadda za a yi idan ɗan lele ne yake aiki a bar shi da guntun albashi ko kuma ma a riƙe masa albashin da bai taka kara ya karya ba har tsawon watanni 8. Idan ko hakan ta faru, dole ne zai cika mudinsa da hatsin gonar makwabta. Imali ya ce idan mun fifita lahirar mu ya kamata mu sauke haƙƙin da Allah baya yafiya idan har ba wanda aka cutar din ne ya ce ya yafe ba. Sannan kuma a duƙufa wajen toshe ƙofofin da ɓeraye suka huda, domin amana fa amana ce ba ta fatar baki ba, kuma duk wanda ya ci amanar nan ita ma amanar sai ta ci shi ko ba daɗe ko ba jima. Sai mun sake gauraya a saƙo na gaba.